Dama ina nan da shi ake salloli biyar cikin dare da yini, da shi ake azumi, da shi ake zakka in yana da halin zakar, da shi ake aikin hajjin ya sami iko, harkokin al'ummar musulmi tare da shi ake haɗa kai a aikin Allah da annabi. Ya zauna da haƙuri, ya zauna da amana, ya zauna da cika alkawari, ya zauna da tausayin na baya da shi, ya zauna yana ganin girman na gaba da shi. Ciki lafiya, baka lafiya, rayuwar mumini mai imani la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. To kaga wannan irin alheri na waliyin Allah na gaskiya, ai kowa muna ɗaukin mu san yaya aikinsa yake. Sai Allah ya ce alladhina amanu, su waliyan Allah su ne wanda sun yi imani, wa kanu yattaqun, sannan sun kasance lokacin zamansu na duniya suna tsoron Allah, suna da takawa. To kaji gurin awo jama'a, mai tsoron Allah kaga baya cikin rukunin matsafa. Yawa, saboda haka ba waliyi a cikin mushrikai, babu. Domin shirka ai ba takawa ba ce. Babu maƙaryaci a cikin waliyan Allah, ba maƙaryaci. Domin annabi ya riga ya nuna duk maƙaryaci ba shi da imani. Kuma waliyin Allah na gaskiya ba ɗan cin amana ba ne. Domin mai cin amana ba shi da imani. A ina wannan magana? Annabi ne alaihi salatu wassalamu ya ce la imana liman la amanata lah, wala dina liman la ahda lah. Babu imani ga wanda ba shi da riƙon amana. Ka ba mutum amana ya ci ta dukiya, shi komai aka ba shi katala ne ya cinye. Da menene ba tsoron Allah? Rashin imani ya sa ba dama a bashi amana. Sannan ga mugun rashin alkawari. Kuma wala dina liman la ahdala, wanda duk ba shi da alkawari to ba shi da addini. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san kowa addinin da Annabi alaihi salatu wasallam yake bayani akai shine wanda Allah ya aiko shi da shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Kuma ya Rasulullahi, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba mu aiko ka wannan duniya ba illa kafatan linnas, face mun aiko ka ne gaba ɗaya, kife da ƙwarya ba da gin ɗaka linnas don amfanin mutane duka. Wanda kaga bai shiga cikin wannan ba shi yaki, amma dai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan amfanin mutane duka. Farar fata, baƙar fata, na gabar, na yamma, na kudu, na arewa, na kan kusurwa, ma a sama mutum yake a ƙasa diddai. Saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fatan gaba ɗaya tun daga ran da Allah ya aiko shi zuwa har kiyama ta tashi, ba wani sabon annabi da zai zo. Domin shi ma'aiki alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, ya zo da saƙon Allah a kammale, ba sauran wani abu baya. Saboda haka kaga maƙaryaci ba shi da takawa, maƙaryaci ba shi da imani, mayaudari ba shi da takawa, mayaudari ba shi da imani, mara imani baya shiga aljanna. To Ubangiji ka datar da mu. Saboda haka kaga al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani shika-shikan nan nasa guda shida annabi ya ce shine an tu'mina billahi, ka imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ka imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah da ya saukar daga sama ya aiko annabawa da su. Sannan ka imani da annabawan na Allah, duk abin da suka isar da shi gaskiya suka zo da ita, don cikin su kaf Wani annabi manzo makaryaci ko mai ha'inci babu a cikinsu. Ba wanda ya zo ya yi dungu ya faɗi wani abin ya rage wani. Wanda duk ya zo ya ce annabi ya zo da saƙo ya rage wani ya ajiye wa wa'yansu da za su zo daga baya, kamar yadda yan ɗariƙa suke cewa an ɓoye wa Shehu Tijjani wai saƙo aka annabi ya ƙi gaya wa sahabbai, ya ƙi gaya wa ‘ya'yansa, ya ƙi gaya wa kowa. Wai sai Tijjani ya zo bayan shekara 150 wucewar ma'aiki alaihi salatu wasalam. To kaga tuhumar Alƙur'ani ne wannan kai tsaye, domin Allah cikin Alƙur'ani ya ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin da Allah ya mar, wanda dama shi bai sani ba, gaibu ne Allah ya mar wahayi dan ya isar wa duniya. To duk abin da Allah ya mar wahayin nan bai kasance bi dhanin mai rowa ba, bai yi rowa ya rage wani abu ba. Da annabi manzo yana da gaskiya, yana da riƙon amana, ya isar da sako ba ragi ba daɗi. Sannan abin da Allah ya ce ya isar ya fahimce shi garau, ya isar da shi haka. Saboda haka mu al'ummar musulmi mu taka da ƙarfi, Allah ya mana dace. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا يا أبنجي يا الله منا أدعاء لا تزغ قلوبنا، الله kada ka karkatar da zuciyoyinmu ba da idh hadaitana, bayan ka rigaya ka shiryar da mu zuwa ga imani, zuwa ga musulunci, dan falalarka da baiwarka ba wayanmu a ciki. Wa hab lana min ladunka rahmatan, ya Allah kai baiwa lana dan amfanin mu, mu ci gajiyar wannan baiwar duniya da lahira. Me muke nema Allah ya ba mu ne ta zo daga gare ka, rahmatan rahama. Muna ikirari, muna ba da tabbaci, mun yi imani innaka lalle Allah tabbas kai antal wahhab, kai ne mai baiwa. Allah ka ba mu aljanna ka ta firdaus da rahama. Ya jama'a kun gani, wallahi mutum ya hankali, duk abin da ka ji Allah ya ce ga hukuncin kaza, to gaskiyar fa magana kenan. Duk abin da ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda fa kaza yake, to iyakacin gaskiyar magana kenan ba. Ya rage gare ka ko ka yadda ko ka ki. In ma ka ki kanka kaiwa. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Ayoyi suka ta sauka, Allah yana bayani. Ɗan adam ya sani wanda ya da kyau zai ga da kyau. Allah ka ba mu ikon yi da kyau, ka sa mu ga da kyau duniya da lahira. Wanda ya bata rawarsa da tsalle ya fito cikin zirin kafirai ko munafukai ko fasikai, kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Shi ya cuci kansa da kansa. Allah ka tsare mu. Allah ya ba da bayanin wannan wahayi da siga irin ta tambayar tabbatarwa. Hal ata alal insani, shin ya zo wa al insani mutum, hinun min ad-dahri, wani lokaci a cikin zamani wanda shi ɗan adam a wannan lokacin cikin zamani lam yakun shay'an madhkura, bai kasance wani abun ma da za a ambata shi ba. Dukkan mu ba wanda ba a taba zaman duniyan nan ba shi ba. Yawwa, to lokacin kaga ba dama a kira ni Alhaji Muhammadu Sani Jingir. To ba halice ni ba, ya kai kasan sunana ma. To kai din fa. Haka maza, haka mata, haka sarakuna, haka talaka, duk wani mutum ai wani lokaci ya zo mar a cikin zamani wanda a wannan lokacin shi wannan mutum lam yakun shay'an, bai zama komai ba. Mazkura da za a ambace shi a ce malam wane ko sarki wane ko namiji ko mace ko na gabar ko na yamma ko farar fata ko baka, An yi lokacin da da ba mu da wannan ko ɗaya. Amma Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin ko ya zo wa al-insana mutum hinun wani lokaci min ad-dahr cikin zamani wanda a wannan lokaci shi ɗan adam mutum lam yakun shay'an bai kasance wani abu mazkura da za a ambace shi ba. To kaga sai aka kawo da sigar tambaya, inda wani wanda yake ga zai taba kaya cewa shi dama ya shi tun dama yana nan ba dama dole a yi shiru. To sai Allah ya nuna ga daga inda muke, inna khalaqnal insana. Allah ya faɗi maganar da bugun gaba ta Bahaushe, ya ce tabbas mu muka halitta al'insana mutum, ni na halicci ɗan adam. Wani yana da wani zai ce a ba Ubangiji ne halitta shi ba, yana da wanda zai kamo ya ce shi ne, to ga fili ga mai doki. Haka babu. Bayan halitta ubanmu na farko Annabi Adamu daga laka, tsantsar yunƙu da sai da aka sa ya ƙeƙashe ya bushe, wanda inda za a ƙwanƙwasa shi sai ya yi ƙara ƙwar ƙwar ƙwar. Sannan Allah ya halitta shi da kun fa yakun. Sai ga ubanmu na Annabi Adamu alaihi salam ya zama mutum. Ba a haife shi yana yaro, yana tashi, yana koma ya faɗi ya zauna, ya zo yana tatata, ya yi rarrafe ya miƙe, ba yi wannan ba. Khalaqallahu Adama fi surati. Allah ya halitta Annabi Adamu ne cikin surar da Allah ya halitta Adamun a cikinta. Yawa sukutun tsawonsa kamu 60, gaɓoɓinsa 360.